A nan kuma za ku ji yadda wasu daga cikin dakarunmu na Jamhuriyar Nijar suka kwanta dama a wani kwanton ɓauna da 'yan ta'adda suka kai a cikin
Ina amfani da wannan dama domin isar da ta'aziyyar mu ga iyalan wanda suka rasa rayukansu da kuma ta'aziyyar mu ga 'yan ƙasa gabaki ɗaya bisa yanayin da ƙasa take ciki na mummunan hari ta'addanci da 'yan ta'adda suka kai a yankin Tera 25, ranar 25 ga watan Yulin shekara ta 2000, Talata kenan, le 25 juin 2024, da misalin ƙarfe 10 da minti 20 na safe, inda wasu gungun 'yan ta'adda ɗauke da makamai sun kai hari a wani ƙauye mai suna Tasiya Sud Banjo da ke yankin Tera, a wani hari na wanda rundunar jami'an tsaro ta sojojin Nijar suka fuskanta. Mummunan dai harin ya rasa dakarunmu kusan kimanin 21 wanda suka rasa rayukansu, yayin da kuma guda tara suka jikkata, yayin da motoci biyu sun lalace, a cewar majiyar mujallar jarida Info Militaire wanda ta tabbatar da ta bayyana hakan. A ɓangaren abokan gaba mugaye 'yan ta'adda, an sheƙa da dama lahira, ɗaruruwan 'yan ta'adda ne suka sheƙa lahira, kamar yadda rahotanni ke cewa ke tahowa. Kamar da muka ce muku, ranar Talata 25 ga watan Yulin shekara ta 2024. Muna fatan Allah Subhanahu wata'ala ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu. Allah Subhanahu wata'ala wanda suka jikkata, Allah ya ba su lahiya a gaggauce, kuma Allah Subhanahu wata'ala ya kiyaye gaba kuma ya tona asirin wa'annan mutane wanda suka mutu, kuma can tahiyya musu nan ɓangaren 'yan ta'adda. Assalamu alaikum. Nice can tahiyya musu nan, a nan tahiyya musu can ɓangaren 'yan ta'adda, ɗaruruwa wanda aka hallaka nan tahiyya musu can. Kuma Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da aza jami'an tsaron mu akan dukkan wa'annan miyagun mutane. Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da kare su. Don haka sai a ci gaba da addu'a ga FDS a kowane lokaci domin samun nasarori. Addu'o'i suna tasiri ƙwarai da gaske, ko da wani lamarin ya zo sai a ya zo da sauƙi. Allah Subhanahu wata'ala ya ji wanda suka rasa rayukansu. Muna iza ta'aziyyar mu ga al'umma ga baki ɗaya na Nijar, musamman iyalan wa'annan 'yan uwa da suka rasa rayukansu, wanda suka jikkata Allah Subhanahu wata'ala ya ba su lahiya a gaggauce. Allah Subhanahu wata'ala kuma ya sa kafara ce a gare su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kira na musamman ga 'yan ƙasa, musamman matasa masu fashin baƙi da masu faɗa a ji na ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Ya kamata ku ji tsoron Allah, ku daina yaɗa ƙarairaki. Idan ya kama dole sai kun yi bayani akan abin da yake faruwa a cikin ƙasa, to ya kamata ku zamo masu adalci da binciko gaskiya da amfani da abin da kuka gano na gaskiya daidai wa daida. Bai kamata ku ringa yaɗa ƙarya ba na farfaganda akan abubuwan da ba ku da tabbaci a kai. Idan har ta kama dole sai kun faɗi wani abu mara daɗi akan ƙasar mu Nijar, to ya kamata ku faɗi gaskiya, tunda ba za ku iya shiru da bakin ku ba. Kuma duk lokacin da aka yi abin alkhairi, to haƙƙi ne akan ku ku fito ku bayyana ma duniya abin da aka yi na alkhairi. Ba wai sai an yi abu marasa daɗi ba shine za ku samu damar fitowa ku ringa yaɗa abubuwa da abin da ya faru ba. Ba mu ce ku ɓoye ba idan abu mara daɗi ya faru ba, tunda kun ce lallai sai kun bayyana. Amma saboda adawarku da gwamnatin CNSP, bai kamata ku ringa cin amanar ƙasa ba, kuna yaudarar kanku kuma kuna decouraging sojojinmu saboda irin ƙoƙarin da suke yi a fagen fama a ɗaruruwan lokaci ko kuma a kowane lokaci. Saboda yawanci kafin ku ji an ce 'yan ta'adda sun kai wani attack sun yi nasara, to kun ji yadda sojoji suka kai hari ko kuma suka yi kwanton ɓauna ko kuma inda suka je wurare daban-daban suka kamo 'yan ta'adda suka kuma hukunta su akan abubuwan da suke yi. Ya kamata ku zamo masu yaɗa alkhairi. Ku ringa nemo abin da gwamnati ta yi wanda sojoji suka yi na alkhairi idan har an yi. Tunda kun ce za ku bayyana don abin da yake faruwa. Amma idan kuka fuskanta za ku ga wasu mutanenmu, musamman masu amfani da kafofin yaɗa labarai, sun fi gane masu yaɗa abubuwan da aka yi marasa daɗi irin mutuwar sojoji wanda aka yi. A kowane mulki na kowane shugaba dole ne wanda kwanansu ya ƙare za su koma ga mahaliccinsu. Duk da ba wai muna farin ciki da faɗin haka ba ne ko kuma muna faɗi cikin alfahari ba, a'a, muna tuna muku ne abin da kuka mance. A mulkin kowane shugaba akwai sojoji da suke mutuwa. Kuma alhamdulillahi a wannan mulkin Duk wanda ya san abubuwan da suke faruwa a ƙarƙashin ƙasa a lokacin da gwamnatin da ta shuɗe, to ina tabbatar muku da cewa shi kanshi ya sani akan cewa yanzu an samu sauƙi, alhamdulillah, kuma ana ci gaba da neman hanyoyin da za a inganta tsaro, za a inganta rayuwar 'yan ƙasa da su kansu sojojin masu kare rayuwar 'yan ƙasar. Ta dalilin haka muke amfani da wannan damar, muke ƙara amfani da wannan dama akan masu bibiyar wannan mutanen masu yaɗa ƙarya, masu yaɗa farfaganda akan abin da yake faruwa a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Ya kamata ku ringa sauraron su, kuma ku ringa amfani da hankalinku wajen auna abin da suke faɗi da kuma abin da yake faruwa. Ba dole ba ne ba wai za ku ce dan abu ya fito daga bakin su ba za ku yarda ba, a'a. Kuma ba wai dole ba ne a ce dan abin da suka faɗi za ku yarda ba saboda ku masoyansu ne kenan. To yana da kyau abin da suka faɗi ku yi amfani da hankalinku wanda Allah ya ba ku, ku auna abin da suka faɗi da abin da zai iya faruwa. A sanin kowa ne, shekarun da suka gabata akwai lokacin da ake kashe sojoji sama da 200. Ba wai muna cewa mun ji daɗi ba ko kuma muna faɗi cikin alfahari ba, a'a. Alhamdulillah, yanzu an samu sauƙi, da wuya za ku ji an kai attack an yi kashe sojoji ko kuma an yi irin wannan abu. Sai dai kuma tsotsayi idan ya faru, kuma duk lokacin da kuka ji tsotsayi irin wannan ya faru, to gwamnati tana gaugauta ɗaukan mataki, kuma za ku ga gwamnati da wuya ku ji ku ga an sari mumuni a rami ɗaya, domin duk lokacin da irin wannan ta faru za ku gani mafiya yawan lokaci gwamnati tana ƙara ɗaukan mataki akan duk wasu matsantsalu da zai sa hakan ba za ta sake faruwa ba. Daga ƙarshe muna ƙara jinjina ma masu bibiyar mu Zandar TV Bentcat. Mun gode da ziyara kuma Allah ya bar mu tare.